Babu asara mafi muni da bawa zai yi kamar ya ɓaras da addininsa saboda wata manufa ta rayuwar duniya. Manufar nan ta shafi wani abun rayuwar duniya ne, ɗaukaka ce, ƙungiyanci ne, ɓangaranci ne, ko menene. Idan mutum ya karkata zuwa ga haka, to ya yi asarar duniya, ya yi asarar lahira. Ba mu haifi wani ɗa da ba za mu iya yada shi akan addininmu ba. Ba mu haifi wani ɗa da ba za mu iya yada shi akan annabinmu ba. Wani bai haife mu ba da ba za mu iya yada shi akan addininmu ko annabinmu ba. Wani bai taka ƙasa wadda za mu fifita shi wallahi akan addininmu ko annabinmu ba. Duk abin da ka ganmu a kansa, wallahi iya abin da muka fahimta kenan, kuma da shi muke fatar mu shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Annabi ya ce ɗayan ku ba zai yi imani ba, imanin ɗayan ku ba zai cika ba, imanin ɗayan ku ba zai amfane shi ba, hatta akuna ahabba ilaihi, har sai ya zam ni ne mafi soyuwa a gunsa, min waladihi, akan ɗan da ya haifa, wa walidihi, da mahaifin da ya haife shi, wannan ajma'in, kuma ni ne mafi soyuwa a gunsa sama da mutane baki ɗayansu. Wallahi wani ya kasa a ce a kansa mu ajiye addininmu don biyan bukatarsa. Wallahi ko waɗanda suka haife mu ne, idan ka gan mu akan fahimta, wallahi iya abin da muka fahimta kenan. Wallahi ko iyayenmu ne suka ɗauki hanyar da ba daidai ba ne, wallahi ba da mu bi su ba. Saboda haka duk wanda kaga muna tarayya da shi akan wata tafiya, wallahi 100% mun gamsu abin da muke tafiya akai ɗin daidai ne, amma ƙarya ne mu fahimci ba daidai ba ne kuma mu bi ka. Wallahi kowane ne, wallahi ba da mu bi shi ba. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, arma babu jan aya. Allah ya ce, kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka, in kana aba'ukum, idan har iyayenku su suka fi muku, wa abna'ukum, ko ƴaƴanku su suka fi muku, wa ikwanukum, ko ƴan uwanku su suka fi muku, wa azwajukum, ko matanku su suka fi muku, mata ko mazajenku su suka fi muku, wa ashiratukum, danginku su suka fi muku, wa amwalun iktaraftumuha, ko dukiyar da kuke nema, wa tijaratun takshawna kasadaha, ko dukiyar da kuke tsoron kar ku yi asararta, kar ku yi kwantanta, kar ta lalace muku, wa masakinu tardaunaha, ko gidajen da kuka gina wadda kuka gamsu kun yi isassun gidaje, ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi, idan waɗannan su ne mafi soyuwa a gunku akan Allah da manzonsa, fatarabbasu, Allah ce kowa ya je sha'aninsa, hatta ya ati Allahu bi amrihi. Allah ce al'amarin Allah yana zuwa. Ashe idan ka fifita wani, ko da iyaye ne, ko da ƴaƴa ne, ko ƙungiya ce, ko wata tafiya ce, akan Allah da manzonsa, ƴaƴa, iyaye, mata, dukiya, gidaje, duk abin da ka mallaka, Allah ya ce ka zalunci kanka kuma ba za ka samu dace a wajen Allah ba. Wata rana Sayyidina Umar Ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, la'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi.
Radiyallahu anhu.
Ya ce, ya manzon Allah, kai ne mafi soyuwa a guna akan komai, akan kowa, illa min nafsi, sai dai kaina. Fakada sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, la wallazi nafsi biyadi. Annabi ya ce, a'a, na rantse da wadda raina yake hannunsa. Wa kenan? Hatta akuna ahabba ilaika min nafsika. Umar, ba za ka zan mai imani ba har sai ka ji ka fi so na akan karan kanka da kanka. Fakala Umar, Umar ya ce, wallahi ya Rasul, ya ce, na rantse da Allah manzon Allah, la'anta ahabbu ilayya min nafsi, wallahi ka fi soyuwa a guna akan kaina da kaina. Faqala salawatullahi wa salamuhu alaihi, al'ana ya Umar. Annabi ya ce, to Umar, yanzu ne imani ya zauna a cikin zuciya. Jama'a, kun fahimta? Duk wannan yana nuni, wallahi mu ci mu goyi bayan wani wai don ɗan garinmu ne, ko don ɗan ƙungiyanmu ne, ko don ɗan mashabarmu ne, ko don muna tafiya tare da shi akan barna, wallahi Allah ya tsare mu duniya da lahira.
Amin ya Allah.
Abu na biyu, maganganun da Malam Lawal Triumph ya faɗa, wadda ake ta takun saƙa a kai, jumloli ne guda biyu, cewa ai 'ya'yan arna ma ana haihuwansu da kaciya. Na biyu, 'ya'yan tumaki ma ana haihuwansu da tozali. Waɗannan kalmomi guda biyu, iya abin da muka fahimta, ya kore su ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in kuma bakin Allah ba, in kuma bakin Allah ba, ka je ka zauna ka saurari abin da cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, ya ce ƙarya ne. An haifi Annabi da tozali, ya ce caci faɗi ne. To yaya abin da ya kore, in ma wa me ya jinginawa, tun da dai ya raba abun da Annabi, yaya za a dawo a ce kuma da Annabi ya yi? Magana ce haihuwan abun haihuwa da kaciya, ya ce ƙarya ne, ba a haifi Annabi da kaciya ba, ya ce ba a haifi Annabi da tozali ba. To duk maganan da ya faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali ta shafi Annabi bayan ya kore wa Annabi?